Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, ga labaran al'umma. Tare da ni Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanan su. Adeleke na jam'iyyar Accord ya sake lashe zaɓen gwamnan jihar Osun. Sojoji sun kashe 'yan ta'adda biyu da ƙwato ababen fashewa 180 a Zamfara. El Rufa'i ya maka ICPC kotu yana neman diyyar naira biliyan 10 kan hana iyalansa ganinsa. Gwamnatin Burkina Faso ta fara tilastawa 'yan jarida ɗaukar horon soji don nuna kishin ƙasa. Ga cikakkun labarin. Gwamnan jihar Osun, Ademola Adeleke na jam'iyyar Accord, ya sake lashe zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar a ranar Asabar. Hukumar zaɓen Najeriya ta ƙasa INEC ta bayyana Adeleke a matsayin wanda ya lashe zaɓen, bayan kammala tattara sakamakon daga ƙananan hukumomi 30 na jihar. Wakilinmu Bashar Ibrahim Anka na ɗauke da cikakken rahoton.
Adeleke ya samu ƙuri'u 511,067, inda ya doke babban abokin hamayyarsa Bola Oyebamiji na jam'iyyar APC, wanda ya samu ƙuri'u 444,815. Ɗan takarar jam'iyyar ADC ya zo na uku da ƙuri'u 17,180. Wannan sakamakon ya nuna cewa Adeleke ya samu tazarar ƙuri'u 66,252 tsakanin sa da ɗan takarar APC. Jami'in da ya bayyana sakamakon, Farfesa Joshua Ogunwole, wanda shine mataimakin shugaban jami'ar gwamnatin tarayya ta Ekiti, ya sanar da sakamakon a madadin hukumar zaɓe. A cewar alƙaluman ƙarshe, ya nuna cewa an yi wa mutane 2,339,544 masu zaɓe rijista, yayin da aka tantance mutane 1,010,684 domin kaɗa ƙuri'a. An samu jimlar ƙuri'u 1,005,800 da aka kaɗa, daga cikinsu 985,079 ne ingantattu, yayin da aka ƙi amincewa da 20,721. Nasarar ta baiwa Adeleke damar ci gaba da zama gwamna Osun na wa'adi na biyu, bayan sake doke ɗan takarar APC a zaɓen da aka yi da zafafar hamayya. Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Ibrahim Anka, labaran Al'umma TV Hausa.
Dakarun haɗin gwiwar rundunar Operation Fansan Yamma sun halaka 'yan ta'adda biyu tare da cafke wani da ake zargi da safarar ababen fashewa guda 180 a jihar Zamfara. Wakilinmu Bashar Ibrahim Anka na ɗauke da cikakken rahoton.
Rahotanni sun rawaito cewa dakarun sun gudanar da ayyukan ne a ranar Juma'a, yayin da suke fara tsaurara hare-hare kan ƙungiyoyin 'yan ta'adda da hanyoyin da suka amfani da su wajen samar da makamai. A yayin wani samame da runduna ta biyu ta gudanar a yankin garin Kaso da ke ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji, dakarun sun yi arangama da 'yan ta'adda, lamarin da ya haifar da musayar wuta. A sakamakon arangamar, an hallaka 'yan ta'adda biyu, yayin da dakarun suka ƙwato bindigogin ƙirar AK-47 guda biyu, magazin biyu, harsasai tara da babura biyu. Jami'in yaɗa labarai na rundunar na shiyar Arewa maso Yamma, Laftanar Kanar Aliyu Danja, ya ce ba a kai ga tantance adadin waɗanda aka kashe ko jikkata a arangama ta biyu ba. Ya ce rahotanni daga mazauna yankin sun nuna cewa wasu 'yan ta'adda da suka tsira sun ga gawarwaki mutane tare da wasu da suka samu raunukan harbi bindiga. A wani samame na daban a wannan rana, dakarun sun cafke wani mutum mai shekaru 57 mai suna Malam Umar Sani, wanda ake zargi da safarar makamai da abubuwan fashewa. Binciken motarsa ya kai ga gano ababen fashewa 180 na nau'in 200 mm Super Power, wanda ake zargin yana jigilar su daga ƙaramar hukumar Gusau ta jihar Zamfara zuwa ga wasu 'yan ta'adda da ke aiki a ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina. An kama wanda ake zargin tare da motarsa da kuma kayan da aka gano, inda aka miƙa su domin ci gaba da bincike. Rundunar ta ce ayyukan na daga cikin ƙoƙarin da take yi na kai hari kan maɓoyar 'yan ta'adda tare da Katse hanyoyin da suke samun makamai, abubuwan fashewa da sauran kayayyakin aikata laifuka. Ƙarshen rahoton kenan. Bashar Ibrahim Anka, Labaran Al'umma TV.
Shugaban ƙungiyar masu sana'ar hannu na Gata a jihar Yobe, Malam Muhammad Kachako, ya buƙaci mambobin ƙungiyar da su zamo masu biyayya ga gwamnati wajen aiwatar da kyakkyawan manufofinta. Ya bayyana hakan ne wajen taron nuna goyon baya ga ɗan takarar gwamna Alhaji Baba Malam Wali da mataimakinsa Barista Sale Samanja na jam'iyyar APC a jihar Yobe da suka shirya a Damaturu. Wakilinmu na jihar, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da cikakken rahoton.
Da yake nasa jawabin, Malam Muhammadu Kachako, shugaban ƙungiyar Gatan na masu ayyukan hannu a jihar Yobe, ya ce sun shirya gangamin taron ne domin nuna goyon baya ga gwamnatin jihar Yobe, musamman ma 'yan takarar jam'iyyar APC na gwamna Alhaji Malam Wali da mataimakinsa Barista Sale Samanja.
Ce wa'anda aka tsaye da su 'yan takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC wanda su wakilci wannan jiha tamu ta Yobe, mu da su ɗan juma da ɗan jimmai. Kaga tafiya ake yi ta ɗan caca, ya ce ana gyara man fashe na. Yace wannan mutanen nan mu da su ba bambanci. Yace Kachako, ina maka albishir, in Allah ya yarda kai ma da mutanenka za ka zama abin kwatance. Dalili, mun san ku, mun sa abokan tafiyarka masu faɗa da cikawa ne, ba ƙaunin bila amalin ba ne. In mun ce za mu yi, za mu. In mun ce ba za mu yi ba, za mu yi. Mai girma deputy gwamna, ɗan takara 2067, in Allah ya yarda zai fidda mana kitse a wuta, domin mu dama mun san shi, mun san halayensa, mun san ɗabi'unsa.
A ɓangare guda, babban bako na musamman a wajen taron, kana ɗan takarar mataimakin gwamna na jam'iyyar APC a jihar Yobe, Barista Sale Samanja, ya ce ya gode wa wannan ƙungiya matuƙa gaya bisa irin ƙauna da goyon baya da suka nuna musu.
Saboda haka, wallahi wallahi mun ɗauke ku da mahimmanci, kuma za mu ci gaba da ɗaukan ku da mahimmanci. Kun faɗi maganganu da yawa wanda gwamnatin Mai Mala ta yi, gaskiya ne. Mai Mala ya mana abubuwa da yawa kuma yana kan yi. Don na faɗa ma za a ce ina yaban kaina, don nima I am part and parcel of wannan gwamnati. Amma akwai a lot of interventions da Mai Mala ya yi a area noma wanda kowa ya sani. An so kayan noma an raba wa talaka, wanda da talaka ma bai isa ya samu ba. A fannin healthcare, mun gina primary healthcare a kowane ward. Muna da 178 wards a Yobe State. A yanzu haka mun kammala gina primary healthcare center a wards 148.
Su ma wasu daga cikin mahalarta taron sun bayyana jin daɗin su ganin yadda gwamna Mai Mala Buni ke ayyuka lunguna da saƙuna, kana sun gode wa dukkanin waɗanda suka halarci wannan gagarumin taro.
Mu muka san matsalolin mu, muka san me muke son mu aiwatar. Don haka a siyasance muna buƙatar tsari wanda ya kamata a samu mu ba da gudunmawarmu a gane activities ɗin masu sana'ar hannu. Domin me? Saboda mu rabin al'umma ne. Idan ka ɗauke ma'aikatan gwamnati suna gefe ɗaya, idan ka ɗauke 'yan kasuwa suna gefe ɗaya, masu sana'ar hannu suna gefe ɗaya. Dole ka yarda da haka. Mai girma gwamna, muna roƙo mu zama cikin masu wato ruwa da tsaki akan tafiyar kamfen na wannan Baba Malam Wali don har a kai ga gaci.
To, alhamdulillahi, addu'an da kamar yadda Malam Umar yake faɗa, muna cewa Allah ya kawo mana shugabannin nagari, wallahi addu'a mu ya ci. Kamar Baba Malam Wali mai neman takarar gwamna, kowa ya sani in ya je ofis ba zai tashi ba har bayan isha'i za ka same shi.
Ado Yaro Gashuwa, Labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
An buƙaci iyayen yara da su riƙa biyan kuɗin makaranta a kan lokaci. Mu'assasin makarantar Hamma Bonni, Memorial Nursery and Primary School Misau da ke tsakiyar garin Bauchi ne ya faɗi hakan a taron bikin bada kyaututtuka tare da jawabai da aka gudanar taron farko a makarantar. Wakilinmu na jihar Bello Ɗan Hajiya Misau ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗo mana.
A karon farko bayan assasa shahararriyar makarantar nan ta Hamma Bunni Nursery and Primary School Misau, an gudanar da bikin kacici-kacici da kuma ba da kyaututtuka ga ɗalibai. Da yake jawabi, shugaban taro shine kuma baturen ilimi na ƙaramar hukumar Misau, Alhaji Muhammad Bashir Mai Dalan Darazau, ya ce harkar ilimi harka ce ta kowa da kowa da ke buƙatar sa hannun kowa. Da yake jawabi a ofishinsa, shugaban makarantar na farko, Malam Kawur Abdullahi, ya ce wannan rana ce ta farin ciki a gare su.
Wannan rana, idan akwai ranar da ta fi kowace sa farin ciki a zukatan ni headmaster da ma ma'aikatan makarantar nan gaba ɗaya, to wannan rana tana ciki. Saboda dama rana ce da muke jira Allah ya kawo ta. Mun daɗe muna shiri, to kuma Allah bai ba mu ikon aiwatarwa ba. Saboda haka yanzu da Allah ya kawo wannan rana, an yi biki lafiya, an gama lafiya. Saboda haka da ni da sauran ma'aikatan Hamma Bunni Memorial School, dukkan mu muna cikin farin ciki.
Shi kuwa mu'assasin makarantar, Alhaji Madugu Hamma, ya ba malamin makarantar yayi, kana kuma a gefe guda ya kiranyi iyayen yara da su ƙara ƙaimi wajen biyan kuɗin makaranta akan lokaci.
Bahaushe ya ce in amarya bata hau doki ba, to ba za a aza mata kaya ba. Da Allah ko ba komai a taimaka a biya malaman nan. Kun ga dai abin da suke yi, kuna gani, kuma su ma suna da iyalai, suna da yara. To idan ba ku biya kuɗin makarantar nan akan lokaci ba, bayan da za a yi a biya su su ma akan lokaci. Saboda haka mutum ya yi tunani da Allah, idan shi ne yake aiki a wurin aikinsa, wata ya ƙare ba a biya shi ba, ya zai ji? Ya zai ji? Saboda haka malaman nan su ma mutane ne, kuma suna da iyali, kuma suna da kowa. Makarantar nan mun yi ƙoƙari an yi subsidizing abubuwa da yawa, an ba wai kuɗinsa ma ake caji ba, an taƙaita saboda a samu da Allah da ne mutane su ma su ba da gudunmawa su. Kamar kullum abin da nake faɗa zan sake faɗa, in riba muke nema ba za mu kawo makarantar nan nan ba.
Kusan dai shekaru 2 kenan da samar da wannan makaranta. Shin ko za a iya cewar kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu? Wannan tambaya ce da muka mika ta ga daraktan wannan makaranta, Usman Muhammad Hamma.
Ai yau dai mun gani kan kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, tunda yau yaranmu sun fito sun nuna mana abubuwan da suka koya a cikin shekara 2 nan, kuma muna farin ciki sosai, mun ji daɗi, mun ga amfanin abin da ake yi, mun fara ganin ribar shi. To alhamdulillah.
Sai dai a cewar sakatare na hukumar gudanarwar makarantar, Alhaji Ahmad Jarmajo, wadda kuma shine tafarkin Misau, ya ce ko yanzu makarantar ta fara ɗoruwa akan turbar abin da aka gina ta kai.
Ta kowace iri ce ma kuma a ko'ina take, ita akan kafa ta ne da makasudin neman biyan bukatan karantar da yara ilmi da tarbiyya a musulunci, da kuma kula da lafiyan jikinsu don su girma su kasance musulmai lafiyayyu wanda za su bauta wa Allah Ubangiji Maɗaukaki Sarki kuma su ba da gudumawarsu a addinin musulunci. Wannan dai shine babban makasudi na farko kenan.
An dai gudanar da kacici-kacici da kuma tambayoyi wadda za su ƙara azama ga yara domin samun ilimi mai inganci. Taron da ya samu halartar shugabannin al'umma, masu sarautar gargajiya da kuma masu ruwa da tsaki a harkar ilimi. Ƙarshen rahoton kenan, Bello Ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Kuna kallon labarun ne daga nan gidan talabijin na al'umma, amma kafin na tafi hutu bari na tuna muku da muhimman kanun su. Adeleke na jam'iyyar Accord ya sake lashe zaɓen gwamnan jihar Osun. Sojoji sun kashe 'yan ta'adda biyu da ƙwato ababen fashewa 180 a Zamfara. Idan muka dawo kuma za ku ji cewa El Rufa'i ya maka ICPC kotu yana neman diyyar naira biliyan 10 kan hana iyalansa ganinsa. Sannan a ƙarshe za ku ji cewa gwamnatin Burkina Faso ta fara tilastawa 'yan jarida ɗaukar horon soji don nuna kishin ƙasa. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkanmu da dawowa.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna, Nasir El-Rufai, ya shigar da ƙarar Naira biliyan 10 kan ICPC bisa zargin hana matarsa Aishatu Asabe da ɗansa Abba ganinsa yayin da yake tsare. El-Rufai ya kuma haɗa shugaban ICPC da Attorney General na tarayya cikin ƙarar, yana mai cewa hana iyalansa ganinsa ya tauye masa haƙƙin ɗan adam da na rayuwar iyalinsa da kundin tsarin mulki ya ba shi. Ya nemi Babbar Kotun Tarayya da ta umarci ICPC ta ba iyalansa da lauyoyinsa damar ganinsa yadda ya kamata a tsawon lokacin da yake tsare. Ya kuma yi zargin cewa an hana matarsa kai masa abinci, magunguna da sauran ababen da yake buƙata. An yi kira ga iyaye da su ƙara himma wajen kula da karatun 'ya'yansu domin samun ilimin addini da na zamani. Alhaji Yarima Gashuwa, Manajan Darakta na makarantar Yusra Model Science School, Gashuwa, ne ya bayyana hakan a wajen bikin yaye ɗalibai da walimar da makarantar ta shirya a garin Gashuwa. Wakilinmu na jihar Ado Yaro Gashuwa na da cikakken rahoton.
Duba da cewa ilimi shine hasken rayuwa, manajan darakta na makarantar Yusra Model Science School Gashuwa, Alhaji Yarima Gishuwa, ya bayyana jin daɗinsa dangane da aka gudanar da bikin yaye ɗalibai a wannan makaranta. Kana ya shawarci iyaye da su ƙara ƙaimi da hidima wajen kula da ilimin 'ya'yansu.
Rabbi taqabbal minna, Rabbi taqabbal minna, Rabbi taqabbal minna minkum. Assalamu alaikum again. Na gode, na gode da wannan zuwa da kuka yi zuwa wajen wannan taro. Allah ya saka kowa da alheri. Ni ne na fi kowa farin ciki a wannan wajen. Dan hadisin Annabi kuma Allah ne ya faɗa. Duk wanda ya askasa wani abun alheri, waɗanda suka zo suka bi shi. Yana duniya yana lahira, duk abin da aka yi kamashi yana kai mishi. Ina fatan Allah ya karɓi wannan abin da na haskaka. Allah ya karɓa mana. Allah ba mu ladan shi. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya rufa mana asiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Shugaban makarantar, Malam Maina Musa Mam, ya yi kira ne ga ɗaliban da suka kammala karatu da su tashi tsaye domin ci gaba da makaranta ta gaba. Ya kuma hori jama'a da su riƙa saka 'ya'yansu a makarantu domin neman ilimi na zamani da na addini.
Allah ya nuna mana muna yaye ɗalibanmu na wannan shekara na 2026, kuma a cikinsu ɗaliban da muka yaye, mutum da yawa sun samu tilawan Alƙur'ani izu 60, da yawansu sun samu haddan Alƙur'ani kaso mai yawa a ciki. Sannan kuma ɗalibai ne da muka yaye su, muka yi training nasu ta ɓangaren kiwon lafiya. Da yawansu wasu suna so su zama medical doctors, wasu suna so su zama engineers da kuma sauransu. So muna musu fatan alkhairi, kuma iyaye suna da ruwa matuƙa da tsaki da za su taka gurin ganin karatun yaransu ya ci gaba ko ya tabbata kamar yadda ya kamata. To amma hakan baya kasancewa sai sun ba da wani gudunmawa da kuma wani haɗin kai, musamman ga biyan kuɗin makaranta, domin wannan kuɗin makarantar shine ake amfani da shi gurin kula da karatun yaran ma gaba ɗaya, kama daga kan biyan malamai kuɗin albashinsu, kama daga kan abin da za a saya wa ɗalibai domin yin karatunsu.
A ɓangare guda, ɗaya daga cikin malamai na garin Gashuwa, Malam Muhammad Rabi College, ga yadda yake cewa.
Saboda haka akwai nauyi akan iyaye mata da kuma iyaye maza a bisa su sa idonsu cikin abin da ake karantar da 'ya'yansu. So tari da yawa mutum zai danƙa ɗansa a makaranta, amma za ka iske bai taɓa zagayowa ba ya kalli makarantar, ya kalli waɗanda ke gabatar da karantarwa a cikin makarantar. Wannan yana da matuƙar
Muhammad Rabi'u Muhammad shine ɗalibi da ya zamo mafi ƙwazo da samun lambar yabo da kyaututtuka a wannan taro.
Jiya da ikon Allah mun yi walima ta sauka Alkur'ani a makarantar nan, sannan kuma ɗalibai da dama sun gabatar da karatun Alkur'ani, an ba da kyaututtuka. Sannan kuma yau a ranar Asabar 15 ga watan Agustan shekarar 2026 an gabatar da wani speech and prize giving day na makaranta, a yayin da aka yi awarding ɗina a the best student in biology, best student in chemistry and also best student in mathematics.
So also an yi awarding ɗina as the best JAMB scorer na school ɗin, sannan kuma so also as the student of the year na shekara.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ta fara tilastawa 'yan jaridar kafafen yaɗa labarai na gwamnati da masu zaman kansu shiga horon soja na musamman domin ƙarfafa kishin ƙasa. DW Hausa ta rawaito rukunin farko na 'yan jarida 44 maza da mata sun kammala horon kwanaki 6 a wata makarantar 'yan sanda da ke kusa da Ouagadougou, inda aka gansu sanye da kayan sojoji riƙe da bindigu. Gwamnatin ta ce shirin na shekara-shekara na da nufin ƙarfafa kishin ƙasa yayin da ƙasar ke ci gaba da yaƙi da ƙungiyoyi masu tayar da ƙayar baya. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau kenan, amma kafin na yi sallama da ku da bari na tuna muku da muhimman kanunsu. Adeleke na jam'iyyar Accord ya sake lashe zaɓen gwamnan jihar Osun. Sojoji sun kashe 'yan ta'adda biyu da ƙwato ababen fashewa 180 a jihar Zamfara. Kun ji cewa El-Rufa'i ya maka ICPC kotu yana neman diyyar naira biliyan 10 kan hana iyalansa ganinsa. Daga ƙarshe kun ji cewa gwamnatin Burkina Faso ta fara tilastawa 'yan jarida ɗaukar horon soji don nuna kishin ƙasa. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da ku ma'assalam.